Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kafin na bata amsa na jiyo muryar Umman Bilkisu ta yi carab ta amshe zancen da faɗin. Ina kuwa za ta neme ki har ta gaishe ki Halimatu? Mu ma nan gaisuwar kamar ba a so ake jefo mana ita. Daman me kike tsammani daga gare ta da ya wuce haka? Ta ƙare zancen tana kwaɓa fuska tare da sakin wani dogon tsaki mai dogon zango. A'a Zinaru, ki ce da ni ita ce 'yar bokon gidan nakun mana. Oh ni Lauratu jikar mutum huɗu. Idan ba ka mutuwa a wannan duniyar za ka ga abu iri-iri. Ke kuma salon da bokon ya koyar da ke kenan? Ƙuri na ina bin su da ido cike da maɗaukakiyar mamakin furucin nasu. Don cikinsu gabaki ɗaya babu wacce ba mu gaisa ba kafin mu shiga ɗaki. Ban dawo daga iyon da nake yi a cikin ƙoramar ruwan mamakin da na dulmiya ba na ji hannun Dada bisa kafaɗuna. Na maido da duba na zuwa gare ta har yanzu da wannan fara'ar a kan fuskarta. Wani abin kika fito nema ne? Kaina na jijjiga mata a sanye na ce a'a, mun zo tare da ƙawayena ne zan kai musu ruwan wanka. To ki koma wajensu. Zan sa a kai musu, in an kai zan sanar da ke. Ban iya amsa mata da baka ba sai kaina da na ƙara jinjina mata na koma ɗaki. Ina satan kallon matar. Ban bari su Nawara sun fahimci komai daga yanayina ba na saki fuskata muka fara hirarmu. Har abinci Dada ta aiko musu muka ci. Suka yi wanka muka yi sallah sannan muka fito zan kai su gaisa da Hajiya Babba. A daidai mashigar shigar sashin ta muka haɗu da Umma da Gwaggo Jummai suna ƙoƙarin fitowa. Rungume da Umma. Rungume Umma na yi cikin ƙololuwar farin cikin ganinta ina gaishe ta ta amsa mini. Sakinta na ina gabatar mata da Nasiba da Nawwara ɗaya bayan ɗaya suka haɗa baki suka gaishe ta. Amsa musu dai cike da kulawa kafin ta shiga jerin ta mini tambayoyi na ba su abinci sun ci. Na ce da ita eh. Fita suka yi mu kuma muka shiga rasa inda za ta sanya ma Hajiya Babba ta yi don murna. Bakinta sam ya gaza rufuwa. Nan muka zauna Hajiya Babba tana ta cika su da surutu har sai da aka yi sallah la'asar. Aka yi magrib sannan muka koma sashinmu. Nurain ya maƙalƙale mini duk inda zan jefa ƙafata yana biye da ni tamkar jela. Ina ƙoƙarin zame rigar jikina Nasiba ta ce ni kuwa ina sistar naki Salma da aka yi bikinta kwanaki. Salma tana nan kusa ma muke, maybe sai gobe za ta zo. Har su Abasiya da sauran yayyinmu. Ni kam tun zuwanmu ban ga Anty Zakiyan ba. Tana can gidan gwaggonmu gobe za su zo. Na faɗa ina zame rigar daga jikina tare da ɗaura zani. Gidanku da yawanku abunku ku kaɗai ma kun isa taron biki masha Allah. Ina sha'awar irin haka. Ban kai ga bata amsa ba sallamar da Zainab ta yi muryarta a cunkushe ya ƙare mana hanzari. Anty Na'ima su Abba suna kira. Tana dasa aya ta saki labulen da ta ɗago ta koma. Wata rigar na ɗauko na sanya a jikina, na ɗauki hijab a kai na sa. Na kallo su na furta ina zuwa kafin na fice zuwa sashin su Abba da sallama ɗauke a bakina na shiga falon. Da ya samu halartar kusa dukkan jama'ar gidan. Ina zama Hauwa da Amina suka shigo a ƙarshe. Muka cika cif-cif. Tsawon mintoci babu wanda ya magana sai fitar numfashin juna da muke sauraro. Sai can Baba ya soma faɗin. Mun tara ku ne game da wani lamarin da yake gudana a cikin gidan nan. Tun daga zuwan kawo waɗannan kayan. Ya ƙara zancen yana nuni da akwatunan da sai yanzu na lura da su guda bakwai reras. Wani na kan wani, bi da bi masu launin ruwan zuma. Zancen da ya ɗaura da shi ya dawo da ni hayyacina tare da ɗauke idona daga bin akwatin da kallo da nake yi na maida gare shi. Auren ɗaya daga cikin 'ya'yanku za a yi jibi Juma'a idan Allah ya kai mu. Zaro idanu kowa ya ba tare da samun ƙarfin yin magana ba a hakimce Umman Zainab ta furta in ce iyayen Adamu ko yaron da ke zuwa wajen Zainab ko? Wani murmushi takaitacce Baba ya saki kana ya ce ba iyayen Adamu ba ne domin tun da muka ce ya turo ba mu sake jin ɗuriyar shi ba daga shi har iyayen nasa. To in ba shi ba ne waye kenan? Ko ɓatan hanya aka yi aka kawo kayan nan bisa kuskure?
Sai a lokacin Hajiya Babba ta magantu, kayan lefen ɗiyarku ne Zakiya da za a ɗaura jibi insha Allahu. Ɗib numfashin da yawa mazauna falon ya ɗauke na wucin gadi. Razani bayyana ɓaro-ɓaro a bisa fuskokinsu. Murya a dusashe Umman Balkisu ta furta, wace Zakiyan tukunna? Zakiya dai guda ɗaya da muke da ita a cikin gidan nan. Gwaggo Jummai ta ba ta amsa a dake, turƙa shi. Tashin hankali. Wai na zaune ya faɗi. Ko akwai wata matsala ne? Hajiya Babba ta jefa mata tambayar tana saita idonta a kanta. Sai da ta sharce zufar da ya yi mata sharkaf a saman goshinta kana ta samu damar faɗin a'a. Babu wata matsala, Allah ya kai mu jibin. Amin. Dama mun tara ku har da 'ya'yanku a kan wannan maganar domin daƙile zancen cewar iyayen Adamu ne suka kawo wannan kayan da yake yawo a tsakaninku. Babu wani danginsa da ya zo gidan nan. Don haka ku ci gaba da shirye-shiryenku, jibi ɗaurin aure babu fashi. In mai komai mai kowa ya nufa. A'a wallahi da sake. Wai an ba wa mai kaza kai. Wane irin munafurci ne za a sanya lokacin biki amma cikinmu gabaki ɗaya babu wanda ya sani? Sai da abu ya matso gab kuma a haka a dubi tsabar idanunmu a ce da mu wai auren ɗiyarmu. A zafafe Umma Sa'ad Kubra take zancen tamkar mai aman wuta tana wani irin huci. Har dai ta kammala babu wanda ya katse ta, sai da ta gama Baba ya soma cewar, Zainabu, yanzu cikin kalamanki mu ne munafukan kenan? Bakina bai ce haka ba, ai ko su waye sun san kansu. Ɓacin ran da ya bayyana a kan fuskarsa ya sanya Hajiya Babba hana shi yin wani zancen. Ta umarci Gwaggo Jummai da ta zo ta buɗe akwatunan kowa ya gani. Hakan ta yi, kowanne sai da ta buɗe shi tare da ɗaga kayayyakin da ke cikinsa. Tubarkallah masha Allah. Sai dai zuciyar da hassada ta yi wa kanta zai kushe wannan kayan. Rai a ɓace aka fara ficewa daga falon, ni dai daga nan ɗakinmu na nufa na iske su Nawwara. Na shigo mana da abinci muka ci muka fara shirin kwanciya. Raina fari ƙal domin ko ba komai Anty Zakiya ta fita kunyar da yawa daga cikin mutanen gidan. Sai da muka je muka yi wa Umma sai da safe kana muka kwanta. Asubar fari muka tashi muka yi sallah. Fitowa ta kenan daga banɗaki zan ajiye butar hannu. Tashin zancen da yake fitowa daga ɗakin Umman su Anty Kubra da nake hangen hasken torchlight ya gauraye ɗakin suka yi sallama a ƙofar kunnuwana. Ai ba komai, Allah ya kai mu jibin mu sha kallo. Wataƙil ma sadakar ta aka bayar a masallaci shi yasa ake ta rufa-rufa da zancen. Ba a son a sani. In ba hakan ba, wane mai hankalin ne zai yi sha'awar auren Zakiya? Yarinyar da ta gama gantalewa a titi ta tsufe a cikin gida. Duk matan duniyan nan ta Malik Yaumiddin bai ga kowa ba sai ita. A dai kwai lauje a cikin naɗi. Ƙatuwar ajiyar zuciya mai nauyi na sauke ina jin ƙafana yana rawa. Ba na ƙaunar jin ragowar zancen kamar yadda ba na buƙatar jin da wanda take zancen. Don haka na ja ƙafafuna na koma ɗakin. Ranar tun kafin sallar zuhur yara suka fara ihu ga Gwaggo Suwaiba ga Gwaggo. Duk muka bayyano waje na rungume Anty Zakiya tsam a jikina muka yi ɗaki. Riƙe baki na yi. Yabon kyau da sheƙin da fatar ta yi kamar wani sabon halitta. Haka matan gidan da 'ya'yansu suka yi ta shigowa kallon Anty Zakiya da har wani ƙiba ta yi ta fuskarta. Umma Salma da ta ƙara riƙe abin da ke ranta, da ta kasa riƙe abin da ke ranta sai da ta fallaso shi waje ta ce, A yi dai mu gani, duk wannan gyare-gyaren da aka yi, zaman gindin murhu da haɗa itace ma kaɗai ya isa ya ƙonar da fatar da aka gama jemewa. Bayan sallar zuhur dangin Umma suka iso daga Gaidam, haka nan ma gayyar Hajiya Babba mutan Maiduguri. Su yayin mata ma duk sun zo, ko ba don Allah ba don kashe kwarkwatar idanunsu, haka nan ma Abasiya, Salma da Bilkisu duk sun zo. Da yamma aka fesa wa amarya ƙunshi kasancewar yawancin 'yan matan da suka zo daga dangin Umma sun iya. Ni da su Nawwara ma aka zanzara mana tare da yi mana kitso, kusan rabin kwana muka yi muna hira. Abin gwanin ban sha'awa. Wannan ne karon farko da aka fara aurar da mutum ɗaya a gidanmu ba tare da an haɗa da yawa ba. Amma yawan jama'an na daban ne. Washegari tun asuba su Abba suka aiko kiran Anty Zakiya, nasiha suka haɗu suka yi mata mai kashe dukkan gaɓoɓin jiki. Hajiya Babba, Yaya Majid da su Gwaggo duk sun yi mata.
Haka ma Umma Abiha 'yar ɗiyar ƙanwar Umma ita ta yi wa Anty Zakiya kwalliya da ta yi shigar shuɗin leshi mai zane-zanen ruwan zuma. Tas ta fito kamar ba ita ba. Kwalliyar ta zauna mata sosai a fuska, daidai saukowa daga sallar Juma'a da ya yi daidai da ƙarfe 2 rana lasifikar masallacin da ke kusa da gidanmu. Aka yi shelar sanar da ɗaurin auren Zakiya Muhammad Kabir da angonta Saifuddin. Zamewar da Anty Zakiya ta yi daga tsayuwar da ta yi zuwa ƙasa shi ya jawo hankalina zuwa gare ta. Na isa wajenta da sauri tare da jan hannunta muka yi ɗakinmu da yake da sauƙin mutane. A ruɗe nake jeranta mata tambayoyi. Lafiya, me ya faru? Wani abin ne ya faru, Anty Zakiya? Har na ƙare bata amsa mini ko ɗaya ba, sai can ta ce, Na'ima, bacci nake yi ko bacci nake yi nake mafarkin an ɗaura min aure ko? Don Allah ki tashe ni. Ki tashe ni. Ban san sanda hawaye suka ziraro daga idaniyata ba, sai jin sanyin su nai. Sai da na aro jarumta na yaɓa cikin son bata ƙarfafa mata gwiwa na so in faɗin, Anty Zakiya, ba bacci kike yi ba kuma ba mafarki ba ne, a zahiri komai suke wakana. Yau ake ɗaurin aurenki, ke ma za ki tafi gidan mijinki. Za ki tafi ɗakinki domin neman aljannarki. Ki daina wannan kukan. Ai shi mai rai baya taɓa cire tsammani daga rahamar Allah. Kuma aure lokaci, matuƙar yayi dole a yi shi, ko da shiri ko babu. Har yanzu hawaye bai bar gudana a fuskarta ba, wanda na san ko bata furta mini da baka ba. Zubarsu yana da nasaba da abin da zuciyata take tunanowa na gori, tsangwama, ƙage da ƙazafi da ta fuskanta a dalilin jinkirin auren da ya faɗo a tsagin ƙaddararta. Sai da ta saki sakakken ajiyar zuciya kana ta ce, tabbas komai lokaci, kuma dukkan jinkiri alkhairi ne ga wanda ya yarda cewar hakan ne daga Allah yake. Zancen ki gare ni kenan a koyaushe idanuna suke zubar da ƙwallar baƙin ciki, sai ga shi yau suna zubar da na farin ciki ne. Hannunta gam na damƙe cikin nawa ina goge mata hawayen da ya kwance a fuskarta. Habaici, gugar zana da shagube ranar babu irin wanda ba a yi ba. Ƙarara wasu suke bayyana da baƙin ciki da hassada gami da ƙyashi a fili ba tare da sun sakaya shi ba. Ba mu mayar da hankalinmu gare su ba domin nasiha da Umma ta mana akan mu gani mu ƙi gani, mu ji mu yi kamar ba mu ji ba. Mun sha hotuna domin masu ɗaukar hoto har biyu aka ɗauko, su Anty Maimuna da sauran yayyinmu. Duk a gida suka kwana, haka nan ma su Abasiya. Salma ce kaɗai ta koma gidanta, sai washegari za a kai ta. Don haka ranar ma baccin mu ragagge ne. Gwaggo Suwaiba, Gwaggo Jummai, Umma Talatu ƙanwar Ummanmu da kuma Hajiya da su za a tafi. Duk yadda Umman Salma ta so zuwa gami da dagewa Hajiya babba a kan ta sanya sunanta cikin masu zuwa, hakan bai yiwu ba. Ni da su Nawwara ma saba cewa suka yi mu bi su mu koma makaranta tun da gari ɗaya ne. Muna gama karin kumallo muka shirya. Shigar lafaya ruwan madara Anty Zakiya ta yi da ya mata matuƙar kyawu, gami da amsar jikinta ya mata ɗas. Sashin su Abba aka fara kai ta, suka ƙara yi mata nasiha sosai, sannan aka wuce da ita sashin Hajiya Babba. Ita nan ma nasihar ta ƙara yi mata da umarnin yi wa mijinta biyayya a kan komai, matuƙar bai saɓa wa hanyar Allah da manzonsa ba. Daga nan sashin mu aka dawo da ita wajen Umma, ita ma ta ƙara ta sa mata tata nasihohin da su Abba suka yi mata. Kafin aka fito da ita zuwa ɗakunan matan gidan, ni da Dada muke riƙe da hannayenta. Dan lafayar ta sako ta rufe mata fuskarta gaba ɗaya. Ɗakin Umma su Anty Kubura muka fara shiga, Dada ta zauna da ita haɗi da faɗin, to ga amarya fa za a wuce da ita, ku yi mata nasiha da kuma shawarwari. Taɓe baki ta gami da kawar da kanta gefe guda kana ta furta, yau wani nasiha kuwa zan mata? Menene sabo gare ta? Namijin ne bata sani ba ko menene? Allah ya tsare hanya ya bata zaman lafiya. Wani abu na ji mai zafi ya dira daidai ƙahon zuciyata yana sukar ta. Na danne zuciyar da take mini wani iri ba tare da na ɗago kaina ba. Ina cije leɓɓana da matuƙar ƙarfi tare da ƙara ƙarfin riƙon da na yi wa hannun Anty Zakiya da yake cikin nawa. A sama na ji Dada na faɗin, asha, haba ke kuwa, wannan wani irin magana ne? Ko da yake ai kin gama komai da kika ce Allah ya ba su zaman lafiya. Daman shi suke nema, tashi mu tafi Zakiya. Ƙaryar banza, gayyar tsiya, gayyar tsintsiya babu shara. Umma su Anty Kubura ta faɗa tana rako mu da tsaki yayin da muke ficewa daga ɗakin. Duk ɗakunan da muka shiga ire-iren zantukan Umma su Anty Kubura suke yaɓowa.
Hakan ya ƙara ƙarfin kukan da Anty Zakiya take da tun tana yin sa a ɓoye har ya bayyana. Isowar motocin ɗaukar amarya ya sanya aka fito da Anty Zakiya da ke ɗakin Umma. Ta kifa kanta a kan gwiwar Umma tana sakin wani kukan mai narkar da zuciyar mai sauraron ta. Duk mutanen suka fito baranda suka bar su su kaɗai, dangin Umma ne suka fito da ita. Bayan ɓamɓaro ta da ƙyar daga jikin Umma, aka sanya ta a cikin motar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.